Jama'a, tun ɗazu nake dariya, musamman da naga wani ministan tsaron Dubai ya fito yana yi wa Jamhuriyar Musulunci jan kunne. Yana cewa idan Jamhuriyar Musulunci bata kiyaye ba, kuma bata tsaya a matakinta ba, kuma bata saki hanya ta buɗe bakin ruwan Hormuz ba, to yana ja musu hankali, za su mai da Jamhuriyar Musulunci tamkar yadda suka mai da Gaza. Kun ga already daman da su aka mai da Gaza. Duk wannan munafukan ƙasashen Larabawan, duk wannan munafukan ƙasashen Larabawan, ko da ke dama mun sha gaya muku tun ba yau ba, da su ne da sa hannunsu ne aka kashe danginsu da 'yan uwansu, aka sa aka tozartar da danginsu musulmai da 'yan uwansu. To yau ga su cikin furuci da izza da ganin cewa yanda suka yi wa Gaza, da yanda suke so su yi wa Lebanon, da yanda suke so su yi wa Syria, haka yake tunanin cewa fa to yanzu sun kai suna da ƙarfin murya, ko kuma ce ƙarfin faɗan da za su fito su ce za su mai da Jamhuriyar Musulunci tamkar Gaza. Za su maida ta idan Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, bata daina kai musu hare-hare ba cikin ƙasar su ba, to za su lalata tsarin juyin juya halin musulunci, sannan za su rugurguza ta, sannan za su canja tauzira, za su canja tsarin siyasa na mulki na tsarin musulunci na Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Wannan fa ministan tsaro ne na ƙasar Dubai yake faɗa. Kuma a daidai lokacin da tun sanda aka halarci Dubai ba a taɓa kai mata hare-harenta ba, ba a taɓa kai hare-hare cikin Dubai ba wanda ya jawo sanadiyyar lalacewar kasuwancinsu, taɓarɓarewar tsaronsu, da kuma hana yawon buɗe ido da inda aka kun san fa Iran ita Dubai fa zunzurutun duniya ta yadda da ita, masu kuɗin mu sun yadda da ita, 'yan kasuwan mu sun yadda da ita, turawan mu sun yadda da ita. Duk wani ɓarawo na duk duniyar nan to yana da depot a Dubai. Duk wanda ka tabbatar da cewa ɓarawo ne, ɗan siyasa ne, ɗan fashi ne, ɗan satar zinari ne, duk wani ɗan ta'addar duniya to yana da masauki a Dubai fa. Kuma duk wani rikici rikicin da zaka ji ana yin shi a yankuna da dama, musamman ƙasashen da suka mallaki zinari, musamman irin su Mali da Burkina Faso, ka zo ka kama Sudan da su Chadi da sauran ƙasashen nan, duk inda aka ce maka irin su Eritrea, irin su Ethiopia, irin su Djibouti, duk ƙasashen da in dai akwai zinari kuma ana faɗa, to da sa hannun Dubai. Wannan ƙasar da kuke gani yau, dalilin Dubai gashi na an yi dugu-dugu da Sudan. To amma cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta kawo ƙarshen Dubai. Daga wannan karan za ta zama tarihi, babu ita. Wannan haɗin bakin da ake, su ba musulunci ne a gabansu ba, su kawai dukiya ne a gabansu. Dan da musulunci ne a gabansu, ba za su mai da ƙasarsu wajen yawon buɗe ido ba. Za ka iya ɗaukan mace in matar aure ce ika, duk abin da ka san ana yin shi a duniyar nan, in dai na aikata alfasha ne, ana yin shi a Dubai. Duk wani abin da ka sani. To fa Jamhuriyar Musulunci a yanzu ta fara sassaƙe musu gwiwarsu, kuma ta fara kai musu harunsu, kuma ta ce wannan dogayen benayen za ta fara rage musu tsari. To shine sun bi sun rikice, wai su ne suke tunanin cewa za su ja da Iran, za su ja da Jamhuriyar Musulunci wadda take zama world power, nan gaba ita za ta sa, ita za ta hana. To me kuke tunanin zai faru? Saboda haka Iran ba wai ta juyawa Dubai ba ne, ba wai ta dawo hankali kan Dubai ba ne dan sauran ƙasashen. A'a, Dubai tafi sauran ƙasashen matsala a duniya da kuma a yankinta. Dole ne Dubai sai an dakatar da ita, ba don komai ba saboda sauran ƙasashen da suke yaƙi, ake yaƙi yanzu a cikin su, irin su Sudan, irin su Mali, irin su Burkina, su ma su dan samu sauƙi, saboda su ne suke aika musu komai da komai da kuke tunani. Saboda haka dai yanzu ministan tsaro ya ce wai Iran ta yi hankali, ita kuma Iran ta ce za ta yi mata rugu-rugu, za ta yi dugu-dugu nan gaba idan wani hari guda ɗaya ko na dutse ne ya fito daga Dubai ya ce zai je Iran, to fa Iran za ta mai da martanin da in ba sa ba sai an nemi Dubai a rasa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmi. Akwai yiwuwar daga yanzu cikin daren nan zuwa safen nan yaƙi zai iya barkewa tsakanin ƙasar Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci. A daidai inda ƙasar Amerika take ƙara turo jiragenta daidai jan layin da Jamhuriyar Musulunci ta fito ta ce idan suka sake suka tsallaka wannan layin, to fa za su ci gaba da mai da manya-manyan murtani akan manya-manyan jiragen ƙasar Amerika da suke ji da su wajen ƙoƙarin yadda za su yi su kutsa, ko kuma ce su buɗe bakin ruwan Hormuz. Wannan da kuke gani hafsan sojojin ruwa ne na Jamhuriyar Musulunci, inda ya fito ya ce ya faɗa a bayyane kuma ya jaddada wa sojojinsa na kan ruwa akan cewa daidai da taku ɗaya ƙasar Amerika ta riga ta gitta wannan gurin. Za ku ga jirgin yaƙin ƙasar Amerika nan a daidai inda Jamhuriyar Musulunci suka ce musu kansu sake su shigo wannan gurin, kuma ga za ku ga ƙananan jirage Na Jamhuriyar Musulunci, ƙananan jirage na yaƙi wanda sojojin suke sintiri a wannan gurin, inda shugaban hafsan sojojin ruwa na Jamhuriyar Musulunci ya fito ya tabbatar wa sojojinsa cewa, ko kuma ya tabbatar da ƙasar America cewa idan suka sake suka tsallake wannan yankin gurin, ko kuma suka yi ƙoƙarin cewa za su tsaga wannan gurin, duk da ga sojojin ƙasar Jamhuriyar Musulunci da ƙananan jirage da kuma missile missile da aka kafa da kuma jirage masu tafiya a ƙarƙashin ruwa, da cewa idan suka sake suka tsallaka wannan yankin da Jamhuriyar Musulunci, saboda sun riga sun zo daidai gurin sun taru, kuma sun ba su umarnin cewa su koma, sun ki komawa, kuma jiragen ƙasar American ƙara tunkuɗowa suke na ƙoƙarin yadda za su yi su shiga wannan gurin. To a yau yau ɗin nan dai shugaban hafsan sojojin Jamhuriyar Musulunci ya fito ya tabbatar da cewa taku ɗaya idan suka ƙara a wannan gurin, ya ba sojojinsa umarni akan su fitattaki wa'annan jiragen. Duk da ƙasar American tana tunanin cewa ta kawo jiragen sa hatsabibai wanda take ji da su, musamman wa'annan fararen jiragen wanda take ganin cewa jirage ne wanda suke da abin kariya kuma suke kakkaba, suke da abin kariya, suke control da makamai. Duk da shekaran jiya, ko kuma ce shekaran jiya, Jamhuriyar Musulunci ta harba ƙwaya ɗaya daga cikin su. To a yanzu ga manya-manyan jiragen nan, kuma ga manya-manyan jirage da suke ƙoƙarin turo su, saboda jirage ne bayan wanda suke wannan gabar, akwai wanda kuma a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci a ƙasar American ta ƙara taso da su da kuma dubunnan sojoji wajen yadda za su yi da ƙarfin bala'i su kutsa. To a wannan ne muke gaya muku cewa tsakanin yanzu da cikin daren nan ko kuma zuwa gobe, to yaƙin kan ruwa zai fara ɓallewa fa. Duk da muna tunanin cewa yaƙin zai tashi ga baki ɗaya kai tsaye ne, ko kuma in ce ana shirye-shiryen sai zuwa wani lokaci da ake ganin cewa musulmai suna cikin ibada, saboda su daman kun san da cewa suna fara yaƙin su ne daidai lokacin da za su jawo Jamhuriyar Musulunci bakin jini. Duk da dai ba wannan post din na so yi ba, zan yi post na biyu akan yadda za a yaƙi, yadda yaƙin zai barke ga baki ɗaya. Amma dai a cikin daren nan ana tunanin cewa kan ruwa, yaƙin kan ruwa zai iya barkewa cikin daren nan ko kuma zuwa gobe goben nan, saboda Jamhuriyar Musulunci ta tara sojojinta kuma ta ba sojojinta makamai, ta ba su umarni, kuma sannan ta jaddada wa ƙasar America suka riga suka shiga wannan gurin da ta ce musu kar su shiga, to za su buɗe musu wuta ne kafin kuma a zo a ga ya za ya fara yaƙin sama. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, komai zai iya kasancewa daga yanzu na cikin daren nan, saboda a yanzu umarni aka ba su idan suka katsa wannan gurin, saboda ga sai sun zo daidai gurin amma sun tsaya, kuma ga sojojin Jamhuriyar Musulunci suna yawo suna sintiri suna musu gargaɗin su koma. To idan suka ƙara taku ɗaya ko taku biyu suka shiga wannan daidai gurin da Jamhuriyar Musulunci ta buƙaci cewa kar a shiga, to an ba sojojin umarni, daga nan za mu fara ganin yadda za a dinga barar da kwalayensu suna nocewa a cikin ruwa. To Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
The operation is over. Epic Fury is President notified Congress. We're done with that stage of it. Okay, we're now on to this.
Ƙasar Amerika a hukumance ta fito ta tabbatar wa duniya cewa ta janye daga wannan yaƙin gabaki ɗaya, kuma ta ba da umarnin cewa su a jiragenta su janye daga yanzu, ba wani sauran yaƙi tsakaninta da Jamhuriyar Musulunci, haka kawai salin alin. Amma kuna ganin da gaske ne? Ƙarya ne. Wannan Marco Rubio ne wanda ya fito ya sanar da ɗazu nan, kuma Trump ma ya fito ya sanar a shafinsa akan cewa babu wani sauran yaƙi da Jamhuriyar Musulunci, ya haƙura, zai ma janye sojojinsa. A daidai lokacin da suke faɗan wannan magana da kuma wannan labarin da ya fito, a daidai wannan lokacin fa a labarin da yake zuwa mana ana nan ana fafatawa, ana tunanin ma cewa an barar da jiragen ƙasar America da dama a cikin daren nan, amma kuma a wannan lokacin suna fitowa suna nuna duniya cewa sun janye. Wato mutane ne wanda idan suka hango faɗuwa sai su ce sun janye, ko kuma su ce ma ba a yi yaƙin ba, amma kuma a lokacin da suke magana sai kai suna magana sun janye. Idan suka samu nasara kuma ya su fito da su nuna duniya irin nasarar da suka samu. Idan kuma suka faɗi kuma ya su fito su ce ƙarya ne, ba wani jirgin su da aka harbe ko kuma aka notar, kamar yadda Trump ya faɗa ba a notar da jiragen su guda biyu ba a shekaran jiya. Kuma daga baya ga bidiyoyi sun riga sun fata inda suka ce sun notar da jiragen ƙasar Iran guda shida. Iran ta fito ta ƙaryata, ta ce idan akwai bidiyo su fito su faɗa. To abin ya gagara. To a cikin daren nan da tafiya ta yi tafiya, tsamari yayi tsamari, jiragen ƙasar America suka zo gab a daidai wannan lokacin. A labarin da yake zuwa mana tana nan ta bare, ana nan ana tabarar da jiragen ƙasar America a cikin daren nan. Kuma a daidai wannan lokacin sai ga shafukan Trump da ko kuma ga Michael Rubio shi ma ya fito ya tabbatar da cewa sun janye, yanzu ba maganar faɗa. Amma kuma su mutane suke rainawa hankali, idan suka yi nasara a cikin daren nan, gobe sai dai ku ga suna ɗauko bidiyoyin jiragen Jamhuriyar Musulunci ko kuma ga sunan sun wuce a bakin ruwan Hormuz. Idan kuma suka ki nasara, idan Iran ta fara nuno jiragen da aka dinga notarwa ko ta dinga notarwa ko kuma ta samu nasara, su fito su ce ƙarya ne. Wato mutane ne wanda kawai Sai Allah. A labari na biyu da yake zuwa mana kuma, a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci a wasu sassa ɓangarorinta ana jin karan fashe-fashe, wato air defense yana ƙara wasu makamai wanda ana tunanin cewa kamar hari aka kawo, amma ba a tabbatar ga ƙasashen da suka kai hari ba. Amma a cikin daren nan a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci kuma tana nan tana mai da martani a bakin bodar ta da suke bakin boda da Syria, wato inda Kurdawa suke, wanda ana tunanin cewa daga nan harin ya ɓullo. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, komai zai iya kana ko kuma zai iya kasancewa. Allah ya ɗauka musulunci ya
Jama'a, dan Allah, dan Annabi, dan alfarman Annabi da Alkur'ani, kuma da sharing na wannan bidiyo ya je wajen Ali Suwaga. Duk wanda ya mana sharing na wannan bidiyo, Allah ka yaye mar azaban duniya da kuma na lahira. Allah ka sa Annabi ya cece shi. Kwanaki mun fito mun yi karya, mun ce wannan shine kanin baban Ali Suwaga, har muka ta faɗan wasu abubuwa wadda aka samu ne muka dinga faɗa, an faɗa mana ne mu faɗa, muka dinga faɗa akan Ali Suwaga. To fa wannan abubuwa wallahi duk mu karya muka yi, mu kawai mun fito ne mun faɗa. Dan Allah, dan Annabi, Ali Suwaga, dan alfarman wannan rana mai albarka ta Juma'a, ka yafe mana.
Ka yafe mana, Ali Suwaga.
Ali Suwaga.
Wato jama'a, na buƙaci na yi bidiyo akan wannan bidiyon, duk da wannan bawan Allah ya daɗe da yin bidiyon, ya daɗe da yin sa, to ana ta mai sharing shi, ban samu damar yi maida mai martani ba. Amma yanzu na buƙaci zan maida masa, ba don komai ba, da kuma ba wa 'yan garinmu haƙuri, 'yan Maiduguri, da kuma jan hankalinsu akan abubuwan da suke faruwa. Na tabbatar da wannan bawan Allah a shekarun a kwanakin baya yana ɗaya daga cikin wayanda ake sa su suke zagi na, ake sa su suke aibata ni, ake sa suke min sharri. Dan a cikin sharrace-sharracen da suka min, sun ce ni ɓarawon mashin ne, sun ce ni na yi wasu mata ciki a Maiduguri, na je Sudan, na je Sudan, na je Chadi, duka dai irin sharrance-sharrance, ba abin da ba an ba, kuma wallahi babu ɗaya. Amma da yake na riga na san hanyar da na ɗauka, fiye da haka ma zan samu, banda wanda ake sawa a gefe-gefe, banda wa'anda akwai ma wa'anda su idan suka ɗaura bidiyo na zuwa ake har gida a musu wani akan cewa sauke, saboda mi jajircewa da ne akan cewa a waye, a fito a nemi yanci, a kawo Maiduguri zaman lafiya, da kuma yadda za a tsayar da Maiduguri akan wannan kashe-kashen. To yana ɗaya daga cikin wayanda suke min shari. To na buƙaci yanzu in fito in gaya masa cewa na haƙura, na yafe masa. Sannan kuma ina so in nuna duniya cewa mu fa abin da muke yi ba dan kanmu muke yi ba. Duk abin da za mu zo mu faɗa akan abu, na rantse da girman Allah, a kwana a tashi, a kwana a tashi, to sai abin nan ka tabbatar da cewa ashe fa maganar wani da yake ta faɗa ɗin nan gaskiya ne, saboda ita hanyar gaskiya haka take. Yau cikin ikon Allah, a yankin Maiduguri ni kaɗai nake fitowa nake tunkara cewa wannan gwamnatin fa ba wai gwamnati ce mai son talakawa ko kuma mai kishin talakawa ko kuma mai kishin Maiduguri ba. A'a, ita ƙoƙari take ta kashe Maidugurin kuma ta kai Maidugurin ƙasa. Ina fitowa ina faɗa a daidai lokacin da jama'a da yawa ba su fara ganewa ba. To cikin ikon Allah yanzu an fara ganewa daga cikin wayanda suke yan a mutun zulum, yan a mutun zulum, wanda idan aka ce gwamnatin Maiduguri to za su iya ba da ransu da dukiyarsu ma, za a iya kashe su ma, ba komai ba ne. Yau cikin ikon Allah, a cikin kiran da muke yi da maganganun da muke yi, sun fara dawowa kan daidai. Yan Maiduguri, na fito in ba ku haƙuri ne, ba wai zagin wasu ba ku nake zagi ba, wayanda suka gane, wayanda zuciyarsu ta kekeshe kuma idan su ya rufe, da kuma suka umarta cewa in cewa aka yi su je su shiga wuta za su shiga, wallahi da su nake. Amma daga yanzu ina kira ga masu jin haushi na da wanda ma ba sa jin haushi na, ku yi haƙuri, amma ina so mu nemi mafita, mu nemi mafita. Wannan bangar siyasar da muke yi ta hauka, wannan bangan siyasar da muke yi ta rufe ido, wanda a yau rikicin Maiduguri na cikin gari ma bai tsira barantana na barra. A yau idan muka ɗauko garinmu shekara 15 a baya, wallahi da azin babu talaka. In kaga ka zauna baka da kuɗi, sai in kai ne ba ga dama ba. Komai da kuka sani muna da, amma yau sama da shekara 15 nan da ake mulkin nan, wallahi duk wani abin da kuke tunanin sa na jin daɗi ne a Maiduguri yanzu babu shi. Kuma duk wani abin da kuke tunanin cewa na bugar ƙirji ne, na rantse da Allah yanzu babu shi. Mun koma miskinai, mun koma mabarata, mun koma yan ta'adda, mun koma duk dai ga munan, ka rasa gane waye dan ta'adda, waye ba dan ta'adda ba. Idan ma ka je ka ga dan ta'adda da bindiga, to idan ka zo kuma cikin gari zaka samu dan ta'addan da yake goya gwamnati baya, dan ita kanta gwamnatin yar ta'adda ce. To dan Allah ku zo mu haɗu, wannan karan ya zama karo na ƙarshe. Allah ya ba su dama, sun yi ɗaya takwas, kuma sun zo sun ƙara takwas, kuma sun zo sun ƙara takwas, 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 so biyu, so ukun nan. Dan Allah, dan Annabi, yan Maiduguri, ku zama masu kishi, ku zama cewa garin ne yankin ku ne a ranku, yankin ku kadai wallahi ya isa ya riƙe arewacin Maiduguri, ya isa ya riƙe arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Iya yankin Maiduguri kadai, da irin arzikin da yake cikin Maiduguri, da irin noman da ake yi, da irin kwanciyar, saboda zunzurutun zaman lafiyar Maiduguri fa, kun ji abin da Bature ya ce mata Home of Peace fa. Eh, ita ce ƙarshe wadda Bature da kansa ya ce garin zaman lafiya. Yau ita ce garin tashin hankali duk arewacin Najeriya. Ku dinga tuno baya, dan Allah ku zo mu haɗu.
Da wanda muka yi wa laifi da wanda ba mu yi wa laifi ba, ku gane garinku kaɗai ya isa ya riƙe arewacin Najeriya. Garinku kaɗai. Ku gane cewa ku a cikin arziki kuke, ku a cikin yalwa kake. Yau ko da gwamnatin za ta je ta yi sata, ta yi komai, in dai za ta bar ku ku zauna lafiya, na rantse da Allah, iya noma, iya noma da kiyo da kamun kifi da ake ya isa ɗan Maiduguri sai dai a ga abu a hannunsa. To dan Allah ku zo mu haɗu wannan karan, mu nuna cewa wannan mulkin mallakan da ake mana, wannan je kana ganin da ake yi mana, wannan ɗauki ɗoran da ake yi mana, dan Allah ku dawo mu riƙe abin miyaƙa. Ku daina tunanin cewa wai za a kama ku. Wani irin kamu ne ba a muku ba? 'Yan Maiduguri fa baki ɗaya babu wanda ba maraya ba. Idan ba a kashe ƙaninka ba, an kashe ƙanwarka. Idan ba a kashe babanka ba, an kashe abokinka. Ba wanda zaka je ka zauna da shi idan ya fara baka labarin rayuwarsa daga wannan yaƙin, wallahi saka haɗa season film. To ku zo mu haɗu, dan Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri duk da irin maganganun nake muku yanzu na sako ƙasa. Ku zo mu haƙuri, mu haɗu da mu da ku da matanmu da iyayenmu, mu zo mu kawo ƙarshen wannan gwamnatin dai a wannan karan. Muna roƙon ku da Allah, wanda muka yi laifi da muka gaya musu baƙaƙen maganganu a baya, su yafe mana. Amma dai mu gane wannan siyasa ta ɗauri ɗaura ta ƙare, mu fito mu jajirce, mu kasa, mu tsare domin mu ga mun ka canji.